Alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar gidan nan masu albarka, ina ma kowa fatan alkhairi. Kamar yadda kuka sani, a kullum dai ni ne naku Abdulaziz Muhammad Numan. Muna so mu dinga kawo muku abubuwan da za ku ci gaba a cikin shi ne, ba wani abu ba. Shi yasa kuka gani kwana biyu muka ɗan shiru muna binciko abubuwa. Akwai da yawa waɗanda sun fito sun nuna mana gamsuwarsu da abin da muke yi, amma sai dai su ba su da lokaci, ba su da kuma yanda za su yi. To ganin hakan ya sa mu muke ƙoƙari mu nemo musu abun da za su yi a sawwaƙe, su dinga samun alkhairi nasu wanda za su iya fafatawa da shi kamar haka. So wannan dai da kuke gani shi ake ce masa staking. Staking kuma ma'anan shi da Hausa dai wani ba zai fahimci me nake nufi da staking ba. Coins ne wanda za ka saye shi ka ba ma validator a cikin exchanger, ya kasance yana juyawa, yana sa maka riba a cikin account naka. Account ɗin kuma yakan iya kasancewa Trust Wallet ko Binance, KuCoin, duk wata exchanger dai da ka sani wannan tana amfani da ita. So amma ina so ku fahimci cewa wannan harka in za ka yi shi, ka tsaya ka nutsu, ka yi shi a nutse, ka koye shi, ka iya, ka gane ya ake yin sa, to ya fi alkhairi. So dai a taƙaice zan yi muku bayani waɗannan coins ɗin da kuke gani gashi nan. Kaga wannan na farkon za su iya baka a cikin abin da ka saka, za su baka kashi 36.46. Duk coins da kaga yayi maka a nan gurin, za ka iya neman shi, ka siye shi, ka zo ka tura wa validator a cikin exchange da ka yarda da shi, tunda duk exchange nan da suka gani nan suna yin abun da ake ce masa staking. Kuma staking kowa ya sani dai, in dai a cikin exchange ne, insha Allahu ba mutumin da isa ya gudun maka da kuɗinka, tunda dai mu za so mu kawo muku abu ne wanda za ku amfana da shi, wanda ba mutane suke guduwa da shi ba, ba kuma wani platform ne wanda mutum zai rasa abun da yake cikin account nashi ba. So a taƙaice dai wasu sun san waɗannan coins ɗin da aka yi launching nasu, wasu ba san shi ba. To bari kai ku ga wanda da kuka sani. Kun ga dai kun san Tron, ko ba haka ba? TRX shi ne wanda muke amfani da shi, majority muke amfani da shi, kuma kun gane shi. Kun san BNB, kun san ADA. So majority dai kun san waɗannan coins ɗin ko? So kun gani, ko da BNB ka saya shi kuma ga abin da za su baka na 3.89%. Wannan ADA kuma su baka 4.34%. Tron za su baka 5.06%. Sui gashin za su baka 5 shi ma percent. Gashi nan ga Solana, na san kusan Solana sosai, shi ma za su baka 6.5%. So duk wannan coins idan ka saye shi, in Allah ya taimake ka ka tura shi a nan, a kowace rana za ka dinga samun reward naka kamar yanda ku gani. Akwai wanda zan nuna muku a nan da ina da coins da yawa wanda na yi staking nasu, amma bari in fara muku da kan Tron wanda kuka san shi. So kun gani misali kamar haka. Kun ga yanzu wannan gurin ga staking nan, ko ba haka ba? Ga staking nan, kun ga yanda na yi staking ɗin Tron ɗina da yake ina amfani da shi ina yin gas fee. So kun ga gashi nan, ba haka ba? Ga minimum nan, gashi nan kowane rana ga abin da su dinga sauke mini shi 3.54% ko 5.6% a cikin kwana 14. Cikin kwana 14n nan zai unlock, zai sauka. In na son continue kuma zan yi continue na shi. So ga staking nan, za ku ga wannan shi ne ake nufi da staking. Kun ga wannan, ga staking nan, idan ka saka coins naka a nan za ka zo ka saka. Wannan gurin da kuke ganin nan shi ake nufi da validator. Kun ga su nan, bari shiga muku. Wannan su ne validator da duk wanda kake buƙata ka zaɓa ya dinga juya maka kuɗin ka, yana tura maka da riba. Kun ga wannan duk validators ne.
Amma ga wanda suke cikin system ɗin nan guda biyar: ga Binance, ga Tronlink, ga Tronscan, ga Tron Grey, ga kuma Polinus. So duka dai ga su nan, akwai su da yawa waɗannan ɗin. So ga shi nan dai. Yawwa, bayan cin wannan za ku iya zuwa ku shiga nan. Kun ga gashi nan inda za ka kulle shi. So shi ma gashi nan. So idan kuma misali ka fara yi, kuɗinka ya fara shiga cikin account naka, so a taƙaice ga wajen da za su gani claiming naka na reward naka. Duk lokacin da suka baka, a nan gurin zai shigo. In ya shigo nan gurin ɗin, ga inda aka rubuta confirm ɗin nan, kana danna shi kawai zai je cikin wallet naka ne direct. In kana so ka sayar da riban naka, za ka sayar da shi. In kana so kuma ka sake dawowa ka yi, ka sake kulle shi ne, shi ma ka yi staking nashi, to za ka yi. Sai dai kamar yadda na gaya muku, ƙa'idansa wannan dole ne idan ka yi, in ka yi unlock nashi, ba za ka iya fitar da shi ba sai kwanan da kuka yi agreement nasu na locking nashi, shine kwana 14, sannan zai iya fita. Amma ribanka da kake samu, insha Allahu zai dinga sauka a cikin exchanger naka, kuma za ka amfana da shi, kuma za ka cire shi ka saida. So duka wannan haka yake. So Allah ya sa mutane kun fahimci me muke nufi. Wannan dai mun fara kawo muku abubuwa ne wanda ya kamace ku. Ga wanda nan ya fi riba, za ka iya zuwa kowane exchanger ka duba ka gani. Kun ga ga sunan kamar guda biyar ɗin nan sun fi riba: Evans da Star da Atom da Carbon da Donut da kuma Loans da kuma gashi nan KSM, gashi nan, ga kuma ING shi ma, duka dai suna da riba. Kun gani? To wannan idan ka yi unlock nashi, zai kasance ana baka percentage mai ɗan yawa, kuma za ka dinga cirewa kana biyan buƙatan ka. In ka ga dama ka cire sati sati, in ka ga dama ka cire kwana ɗaya, ka duk dai wanda ka ga dama haka za ka yi, kuma za ka samu alkhairi mai yawa. Ka samu riba kana sawa, ka samu jari kana sawa, kullum kana samun abin da za ka dinga kashewa. To Allah ya ba mu sa'a. Duk wanda yake buƙatar ya yi wannan harkar ya tuntuɓe ni, zan nuna masa, zan shigar da shi yadda ake yi, nuna masa a hankali ya kuma fahimta, ya gane, kuma ya ci gaba da neman arzikinsa. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya ɗaura mu akan ya. Wannan dai sana'a ne wanda ba lallai sai ka je kana neman wani platform kana yi ana cutanka ana gudunmawa da kuɗi ba. Allah ya sa mun gane.